Shi kadai ne mai girma, nata shi kadai ne mafifici, nata shi kadai ne mai tafiya akan siratal mustaqim ba tare da ya karkace ba. La shakka almajirin gidan manzon Allah shine attajiri a saman bayi gabaki ɗaya. Nawa shi kadai ne ya iya, a gaya wa kowa, kowa ya kasa, annabin Allah shi kadai ne ya dora. Daga lokacin da kika gunjin amo ya tafi a cikin bawa, kika ga tunanin bawa gabaki ɗaya ya ɗimauce a cikin Allah, kika ga yana tafiya a cikin neman yardar Allah, kika ji kirjinsa yana fitar da tunani a cikin Allah, yana Allah Allah la ilaha illallah, da gaske bai haɗa Allah da abokin tarayya ba, tabbas ya samu gurbin zama a wajen masoyin mu manzon Allah. Nawa shi kadai ya iya bada tarbiyya, shi kadai ne mai bada tarbiyya madaukakiya wanda nata shi kadai ne managarci a cikin kowane irin hali da yanayi, shi kadai ne mai tarin masoya ta kowane irin ɓangare da yanayi. Dabbobi suna son sa, aljanu suna son sa, mutane suna son sa. Ke ba siyasa ya fito ba, amma ya ci ko ina da ina. Eh, alhajin Allah mai babban kujera.